Kuma ɓangaren kofin zakaran nahiyar Turai, wato UEFA Champions League, wanda za a fafata a wannan makon ranar Laraba ne, Malam Ibrahim, wannan wasa za a fafata. Wasannin gabaki ɗaya a ƙarfe 9 na dare za a fafata wannan wasan. A lokaci ɗaya za a buga, wanda ba maganar manuba, ba maganar ɗaga ƙafa.
Ba ɗaga ƙafa.
To lalle lalle ta tabbata cewar wannan satin Madrid, magoya bayan Madrid sai sun goya wa Barcelona baya, domin fara Barcelona ta buga wasa da Atalanta. Su kuma burin Madrid a ci musu Atalanta. To kuma gashi Barcelona kuma su ne su musu wannan aikin. Ya kake ganin cewar magoya bayan Madrid wannan karan dole su yi maja da Barcelona su
Dole ne Madrid su lallaba su shiga jirgi su je su roƙi Barcelona, su su ce musu, dan Allah biyar ne kuka mana, ku ƙara mana biyar, sai ku samu su ma ku ba su biyar, saboda mu samu mu fito ba da in ba su ci Atalanta ba to da ko matsala.
Akwai matsala.
Ko da Madrid ta ci wasan ta, ko da ta ci Brest nan, da ko matsala. Kaga lokaci ɗaya za a buga, ba ta ku ce wai an ɗaga wani kafa yau ko gobe, ba magana ɗaga ƙafa. Yanzu ma 'yan Barcelona ku yanzu sai ne kuka ce za ku yi da Madrid, saboda yanzu Madrid ta dawo hannun in ku ɗaga musu kafa su ci, in ba ku ɗaga kafa ba, Madrid fa da ko matsala. To dole yanzu 'yan Madrid, magoya bayan Madrid, ku lallaba ku rage ku ce dan Allah za ku samu ku ci mana Atalanta.
Kana ganin zai yi kuwa?
A to.
Su mai hala za su iya kuwa?
Za su iya mana, a jiya
lallaba. Ai wannan ba wai maja ne ba wai kamar 'yan gidan kallo ne suka ce wannan karan a gidan kallon da muke kallon wasa, suka ce kowa iya ruwa da kai kawai. 'Yan Arsenal ba magana adawa, dan Chelsea kowa dai ko iya allan sai wanki.
Ka san tunda ita Barcelona ta fito yanzu za ta iya ce bari ta sa wasu 'yan ƙwallo ta gwada, a ba mu so da sa 'yan ƙwallon su 'yan magoya ba Madrid su ba so a sa a gwada wasu, a suna so a sa 'yan ƙwallon ne wanda za su samu. Haka ci Atalanta suna sa dan ba matsala, amma Atalanta ta ci Barcelona ba da kuma matsala fa. Kaga dole 'yan Barcelona ku sheki ai ku ce to Madrid ku zo ku duko sa.
Biyayya ya zama
dole. Biyayya ya zama dole, ko kuma zo dole ku bi mu. Da mun sun riga su bi su a La Liga, wasu bi su a Super Cup, to yanzu dole a bi su a Champions League, a ce to zafi zakatu dan Allah ku ɗaga mana kafa mu samu mu ƙetare wannan sanaɗin da muke ciki.
Yanzu batu kuma na Manchester City, kaga kafa ɗaya tana ciki kuma kafa ɗaya na waje. Wasan da ta buga da su da Club Brugge, kuma kaga Club Brugge tana sama Manchester City ne. Manchester City ta shiga tsaka mai wuya, duk da cewar wannan ƙungiyar kamar ƙungiya ne, amma ta iya jika ma Pep Guardiola aiki. Guardiola na san wannan wasan zai zo kansa da kwarkwata ne domin su biya kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ya kake ganin cewar a ce Pep Guardiola bai samu tsallakewa wannan mataki na play-off na gasar zakaran nahiyar Turai, ya kake kallon haka?
Gaskiya rashin Manchester City a wannan, a ce bata tseke da wani, bata tsallake wannan gasan ba, gaskiya wannan in bata tsallake ba, gaskiya da kuma babban matsala. Ya kamata a ce Barcelona, Manchester City ta fito ta goyi baya za a ta ci wannan wasan, duk da dai suna cikin tsaka mai wuya wanda yanzu ba Manchester City ba sa gane kansu. Yau in suka ci, gobe za a ci su. To gwara dai yanzu ya fito ya gane ya za a yi ya ci wannan team, saboda duk da suna da 20 da wani abu a ƙasa zuwa 25, kaga ya kamata a ce sun damu dai an samu damar da za a ci wannan wasan. Aka ci wannan wasan, to ake sa ran za a samu a fito.
A magoya bayan 'yan Barcelona sun so Madrid ta koma kajin Turai, wato Europa League, kajin Turai. 'Yan Manchester ma sun so a yi farin ciki a sa hango Madrid suna buga wannan kajin Turai, ba zakaran Turai ba. Kaga yadda suke tafa 'yan adawa, an so Madrid dai su koma wannan, amma kaga yanzu dai Madrid ta tsallake rijiya da baya. Idan bata samu ta fita takwas ɗin farko ba, za ta samu ta buga play off.